Ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere na feƙe alƙalamin gaya wa duniya cewa matsalar tsaro daga arewa ta taso, kuma gazawar arewar ce ta gaza kashe maganar sace mutanen da yanzu yake fantsama ko ina. Ita ƙungiyar tsaffin manyan sojojin Najeriya ta ce lokaci ya yi kawai a taron dangi wajen dinkarar maganar ta'addanci da 'yan bindiga a Najeriya. Gaya wa duniya take cewa lokaci ya yi a daina jefa wannan maganar sace mutane a wani ɓangare da ɓangaranci ko ƙabilanci a wannan ƙasa, domin matsala ce ta ƙasar da ya kamata a dinkare ta baki ɗaya. A daidai lokacin da ake ci gaba da tattake guri akan maganar tajin tajin ɗin tinkarar 'yan bindiga a Najeriya, tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya, Brigadier Janar Maharzu Tsigan, da shi ma ta faɗawa hannun 'yan bindigan, ya bayyana yana gaya wa duniya cewa 'yan bindiga ma fa mutane ne, ya kamata kawai a fara fito na fito. Yana mai cewa abin da ya fahimta shine kawai zai wuya ne 'yan bindiga su miƙa wuya haka nan salin alin. Tun ma da aka ji 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya na adawa da kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC sun bara suna gaya wa duniya cewa tura fa ta riga ta kai bango akan matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya da ya kamata a gaya wa gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ta riga ta gaza, ta gajiya, ana ta hallaka mutane tana gani.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4275. Da alamu dai raɗe-raɗin da aka raɗe ana yaɗawa cewa su ma masu gidajen mai suna ba da gudunmawa wajen tsawwala wa 'yan ƙasa a farashin mai a Najeriya na nema ya ƙara tabbatar da ko a wannan rana aka ga duk da faɗowar farashin mai a kasuwar duniya da kuma rage farashin da matatan mai ta Dangote ta inda ta cire naira 75 a kowace lita. Har ya zuwa yanzu gidajen mai da dama suna nan sun ɗanfare a kan tsohon farashin da suke siyarwa. Wani bincike da shirin An Ce Ka Ce a garin Kaduna ya tabbatar da cewa mafi akasarin gidajen man da ke sai da mai suna sayarwa ne akan naira 1,300 da ɗoriya maimakon naira 1,100 da ɗoriyan da Dangote ya ce ya dawo da farashin mai a Najeriya, da ake ganin koda za su ci riba bai kamata ya wuce naira 1,200 da wani abu ba. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi gwamnatin tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa dokar harajin da aka dinga ta taburza za fa ta fara aiki, kuma za a harhaɗa alƙaluma nan zuwa ƙarshen shekara, kuma za a katse dukkanin abin da ya shafi harajin da aka jefa wa 'yan Najeriya cikin wannan shekara da muke ciki. Ma'aikatar kuɗin tarayyar Najeriya dai ita ta fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Alhamis, tana gaya wa duniya cewa a tsarin da gwamnatin Tinubu ta yi, duk wanda ake bin bashin kuɗin haraji ko kuma wanda lissafin shi ya tsaya a 1 ga watan Janairun wannan shekara zuwa baya, to za a karɓi harajin shi ne bisa tsohon tsari. Amma daga watan Janairun da ya wuce zuwa watanni 6 da muka wuto, dukkaninsu a cikin sabon tsarin haraji ne za a tatse kuɗin da ake nema. Da ministan kuɗin tarayyar Najeriya Taiwo Oyedele danno 'yan Najeriya da bayanin cewa wannan tsari na haraji ya riga ya fara aiki, kuma za a tsatsefe tsarin da za a tsatsafo da shi domin tabbatar da an tafiyar da shi ba tare da matsala ba. A jihar Ekiti kuma taron 'yan adawa aka hanga na jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa duniya cewa jam'iyyar ADC dai ta riga ta turguɗe ci gaban da ya kamata a nema a Najeriya, kuma lokaci ya Najeriya su yi fito na fito wajen tabbatar da sun tuttuge ta. Shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya David Mark da sakataren jam'iyyar ADC na tarayyar Najeriya Rauf Aregbesola su suka bayyana a birnin Ekitin a wannan rana ta Alhamis, suna gaya wa duniya cewa abin da ya bayyana shine jam'iyyar APC fa bata damu da damuwar 'yan wannan ƙasa ba. Da cewar gaggan jam'iyyar haɗaka ta ADC, lokaci yayi kawai taron dangi domin tabbatar da an tumurmusa jam'iyyar ta APC da ƙasa. Shi kuwa gwamna Baba Gana Umara Zulum na jihar Bare barin Borno barin Barnan yayi dan zuwa jihar Sokoto, inda ya jinjinawa gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da ya ce ya ga irin ayyuka.
Alasan barka da yawa al'umma da Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce dole ne a jinjina gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawan akan irin ayyukan da ya rattaba wa al'ummar jihar Sokoto da suka hada da gidajen 'yan gudun hijira, manya-manyan hanyoyi da asibitoci da kayan more rayuwa ga al'ummar. Da gwamnan jihar Bare Barin Barnan ya ce ba abin da za a ce wa gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawan sai alasan barka, domin gidajen da aka yi wa 'yan gudun hijira guda 100 dukkanin su gidaje ne ginannin da dole ne ka jinjina. Zulum bai zame ko ina ba sai kasuwar da gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawan ya gina, yana mai gaya wa duniya cewa gwamna dai ya riga ya tabbato da duniya ya damu da damuwar al'ummar ta jihar Sokoto. A siyasance kuwa, jigon jam'iyyar NDC a tare Najeriya Rabi'u Musa Kwankwaso aka je na gaya wa duniya cewa a gaskiya fa ya cancanci kawai a jinjina wa tsarin jam'iyyar NDC na cewa duk ɗan jam'iyyar ya rattaba hannu a matsayin wanda ba zai bar jam'iyya idan ya lashe zaɓe ba. Da Kwankwason ya ce wannan zai taimaka matuƙa, domin shi ya riga ya san abin da ya faru a Kwankwasiya, inda suka dinga ɗora mutane a kujera suna tserewa. Da Kwankwason ya ce wannan sabon tsari zai taimaka matuƙa. Sai dai kuma tsarin na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin jam'iyyar NDC a tare Najeriya ke cewa ai babu Peter Obi da ke takarar shugaban ƙasa a NDC da kuma mataimakin shugaban ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin wanda za su rattaba hannu akan wannan yarjejeniya ta cewa ko da sun lashe zaɓe ba za su fice daga jam'iyyar ba. Da cewar jam'iyyar ta NDC, wannan kuma ya biyo tsari na cewa 'yan majalisa sun fi tserewa, saboda haka ba sai an sa ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki su ma sun rattaba hannu akan yarjejeniyar cewa ba za su bar jam'iyyar NDC idan sun lashe zaɓe ba. Ta sai kuma shi Galadiman Ruwan Zazzau Dafta Jafar Sa'ad ci gaba da jimirin jirge jawabi yake akan Nigeria, da ya ce ya kamata dai a gaya wa al'ummar Nigeria cewa su ma ya kamata su riƙa kishi. Yana mai cewa da abubuwan alasan barkan da ake kawo al'umma fa, wasu al'umma sukan zabga zagon ƙasa ne na tattalin arzikin wannan ƙasa. Yana mai buga misali da wasu daga cikin ayyukan gwamnatin wannan ƙasa.
Yanzu idan muka duba irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, gwamnatoci a baya sun kashe kuɗaɗe, an yi abubuwa da dama domin a yi improving rayuwar mu 'yan adam. Amma sai zamana cewa ga cewa mu ɗin nan mu muke makama abin da ake kira sabotage, wato kamar lalata dukiyan ƙasa haka. Kamar misali, ka ɗauki hanyar jiragen nan na ƙasa da Goodluck Jonathan ya fara, Buhari ya zo ya ci gaba. Ana ta ƙoƙari a dawo da railway lines ɗin nan, amma sai ya zama na yanzu 'yan ƙasa, saboda rashin kishin ƙasa, mu ne ɗin nan mu ne muke bin wasu daga cikin mutane wanda wasu daga cikin ɓata gari wanda ba su da kishin al'umma, ba sa so al'umma ta ci gaba, ba sa so kasuwanci ya ci gaba, sai su je suna ɓaɓɓalle waɗannan hanyoyi, ana kwashe siminti da rail tracks ɗin, ƙarafan da sauransu. Duk waɗannan abubuwa su ne ake kira economic sabotage, wato yi ma ƙasa zagon ƙasa. A duniya da wuya ka ji irin waɗannan abubuwa suna faruwa. To sannan kuma mu dawo muna kuka da gwamnati, musamman kuma mu a nan arewa. Yanzu zai duba wannan hanya, abubuwan da ake ta reporting ana ta faɗi daga Lagos zuwa Kaduna har zuwa Kano, wannan rail line ɗin, irin matsalolin da kamfanonin nan suke samu. Yau an sace siminti, gobe wancan layin karafa da aka je aka yi, mutane sun je da dare sun je sun kwashe. Kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin daga Abuja zuwa Kaduna, wanda a lokutan dama jirgi dole zai tsaya saboda za a ce ai hanyar ya lalace an yi. To duk waɗannan su ne ake kira economic sabotage. Sannan ko mu da mu zauna mu ta kuka. To dole ne sai mun canza, mun zama masu kishin ƙasa. Idan ba mu zama masu kishin ƙasa ba, kuma mu tuna waɗannan abubuwa, gwamnati tana sa waɗannan kuɗaɗe, mu ke biyan waɗannan kuɗaɗe ba, saboda kowanne yana biyan haraji ta wani hanya da bai sani ba. To dole ne su idan babu kishin ƙasa, kishin ƙasan kama shine zai maida ka ainihin menene ma mutum tukuna a bainan jama'a, a bainan duniya. Kamar misali muka ɗauki 'yan America, kullum shi da America kullum zai gaya maka, sai ce maka I'm an American, wato yana nuna maka shi ɗan America ne, shi mai kishin ƙasarsa ne, shi mai kishin inda ya fito ne, shi mai kishin tutar ƙasar ce ta Amurka. To mu a nan Najeriya ba mu da wannan. To matukan ba mu canza halin mu mun koma ba, shi yasa kullum sai mu ta zagin shugabannin mu, mu ta la'antan su. Kuma shugabannin namu da yawan su, kai musu adalci dole, daga wanda suka gabata da wanda suke na yanzu, kowa ya samu mulki ai yana ƙoƙari ne ya shimfiɗa wani abu wanda za a ce a zamanin sa shi ma ya yi wani abu, saboda ana so a bar tarihi. Kamar misali wannan hanya na Abuja zuwa Kaduna ɗin nan wanda Babangida misali ya yi ta, za a ce daga Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna zuwa Abuja. Buhari ya zo ya ce to a yi mata reconstruction domin a sake gyara ta. To yanzu ga Tinubu ya zo, Buhari bai gama ba cikin shekara 8. Yanzu ga Tinubu nan ya ƙara dawowa, ya zo yana yi mana ita ma cikin na siminti ma wanda yake cewa ba a taɓa samun irin shi ba a arewa. To amma za ka cewa kukan da suke shine ana zuwa ana yau yau an sace siminti, an yi kaza, an yi kaza. To duk irin waɗannan abubuwa.
Haba jama'a, sai kuma a ce wai sai mu tsaya mu ce a'a, saboda ai Bayarabe ne, saboda a'a yana duba yana wurin sai kewa aiki. A duk waɗannan abubuwa ma fa ma duba waɗannan abubuwa. Haka in ka je can ma kudu ana samun irin waɗannan abubuwa na sace bututun mai, satan man fetur da sauransu. Sannan kuma babban wata matsala da muke da shi a mu a nan arewa yanzu shine wato irin wato satan ma'adanai, abinda ake kira solid minerals, wanda Allah Ubangiji ya ba mu so abundant a ƙasa. To yanzu shugaban ƙasar nan ya zo ya ce ai sojojin wannan, wato ana kiransu mineral marshals, wanda ke za su kakkare mana waɗannan abubuwa. Duk waɗannan abubuwa ne idan Allah ya taimake mu muka tattara hankalin mu wuri ɗaya, aka ba gwamnati haɗin kai, zai ƙara tattalin arzikin ƙasar Najeriya, abin nan da ake kira non-oil sector revenue, wato zai ƙaru domin ci gaban kowa.
Galadimar ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da sanar da al'umma irin abubuwan da gwamnati ke yi wa al'umma, da kuma yadda ya ce ana zabga zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasan, da ya ce wannan kuma yana matuƙar kawo koma baya. Daga gidan siyasan tsohon ɗan masaukilan tarayyar Najeriya kuma mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara harkokin siyasa, Honorable Muhammad Bakar Mamadi kuwa, jigon jam'iyyar APC kuma kansilan Kerawa Alhaji Ɗaya Kerawa ne ya ƙara ketowa a guje. Ya nuna cewa dole ne su ci gaba da jinjina ga gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da kuma mai ba shawarar harkokin siyasa Honorable Muhammad Bakar Mamadin, da ya ce sun riga sun gama komai, kawai sai dai a jira ranar zaɓe da kuma ranar rantsawa, da ya ce APC dai ta riga ta kwashe ƙuri'a domin abubuwa sun riga sun bayyana, kowa na gani.
To farko dai na zo ne mutanen Najeriya jaje da abin da ke faruwa a Najeriya, kuma ina kiran ga malaman mu na ƙasa gaba ɗaya mu tare mu dinga mu ƙasar mu addu'a, don ba mu da wata ƙasar ta wuce Najeriya. Kuma mutanen jihar Kaduna, mu gode mu Allah, mu ƙara gode mu Allah, sauƙi ya samu a jihar Kaduna gurgudu. Inda muke da matsalolin tsaro shi ma mu dunkula da addu'a, kuma muna gaya mu gwamnati ci gaba da ƙara ƙoƙari, Allah ya kawo mana sauƙin abin nan gaba ɗaya.
Ila ce kuma 'yan gwamnati kun kare kenan.
Malam Isa, kaga alama kara a jikina. Duk Najeriya na mahaukaci, ba jihan da za su ci zaɓe hankalin su kwance irin jihar Kaduna.
Dalili fa?
To akwai jam'iyyar adawa ne a jihar Kaduna? Ka lura fa, firamare aka yi a gama, yanzu mutum biyu sun ji, wannan na cewa shi ne, wannan na cewa shi ne. Hasili ma jam'iyyar akwai ta ne ma, Malam Isa?
Za su daidaita dai ko.
To in sun daidaita, jam'iyyar akwai ta ne? Kwanaki ban gaya maka ba ina istihara ne, ban ce maka jam'iyyar ma ba ta ba? Na ce maka shugabannin jam'iyya a jihar Kaduna mutum uku ne ba a ƙasa, kuma ga sanan dai mutum biyu ne. Kada kallo, wannan na cewa shi ne, wannan na cewa shi ne. Mu wannan zaɓe za mu ci ne ahalan wa sahalan. Mu dai abin da muke fata da ƙasar mu zaman lafiya, da saboda abin da ba abin da muke fata a jihar Kaduna da Najeriya illa zaman lafiya.
Ai an ce aikin ku ne ya kamata ya samar da zaman lafiyar, ba kwayi.
Aikin ya samu a jihar Kaduna. Me kake nema? Ba a ture ma kowa shago ba, ba a kore kowa aiki ba, ba a kore kowa wurin sana'an shi ba, ba a kora ma kowa inda yake cin abinci ba, a tashi shi a wurin ba, ba a rushe ma kowa gida ba. Alhaji, ta yaya zaka ci Uba Sani ba zai ci zaɓe ba? Wai shin mutane suna buƙatan tashi hankali ne ba zaman lafiya ba? In dai zaman lafiya kake ma, in ba a baka, in ba a ƙwace maka naka to ba ƙwace maka naka ba. In ba a baka ba to ba karɓa maka naka ba.
Eh, ai cewa aka yi saboda Wasu na cewa saboda ba ku aiki ne yasa ba ku rushe rushe.
Da kuwa an ƙwace maka naka ne. Wani aiki kake so mu, Malam Isa? Ka dubi wata hanya ta tsakiyar da wuce wancan garin da aka yi ta na hanyar Kujaman nan da aka da ubai da garin zuwa Kujama. Wannan garin ita kai ta isa aiki irin na bata ta guda guda 200. Gadan kawai da kai ga hanyar Birnin Gwari, shekara 30 a neman zaman lafiya a Birnin Gwari babu. Me kake nema, Malam Isa? Birnin Gwari, hanyar Birnin Gwari yanzu ko ƙarfe 3 dare zaka bi. Me kake nema da Uba Sani? Hanyar Birnin Gwari zuwa Randagi kilomita 20 da wani abu, shekara 40 suna neman hanyar nan ba su ba, gashi na ana yi. Me kake nema da kuma Allah ya taimake shi ya kawo zaka kurin political. In yana tafiya a jihar Kaduna kawai ya motsa take, ina motsa jihar Kaduna kawai gur gur gur. Duk wani adawa in ya gama Madina wucewa hankalin shi tashi ke, mota 50 yake tafiya ita. Akwai dan siyasan da ke motsa wannan a jihar shi da political advisor a ba coordinator, director campaign, kana motsa jihar kullun, kana motsa talaji da kaji ma Madina tun karo kawai zaka ji tana wani gur gur gur. Me kake nema, Alhaji?
Ba za a gane mamadin nan ba sai an gwada zaɓe, a bari a ga tasirin.
Malam, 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 in baka da malami ka je wurin malamin ka ya maka yan sahara ba duwa ba. Uba Sani gwamnan yau ne, gwamnan gobe, alfarma annabi da alqur'ani da mu mun dogara da Allah. Uba Sani aikin shi zai determine din cin zaɓen shi. Ba mu ce wani bai isa ba, amma da yan adawa ina ga mu ba shawara su bi a hankali, kar su kashe kuɗin su, kar su kashe kuɗin su. In suka kashe kuɗin su akwai damuwa.
Ana yayin su fa.
To yayin me ake yi? Yayin zaka je ka zaɓi mutum ba jam'iyyar ne? Malam Uba Sani gwamna ne na arziki, bai cuce kowa ba, bai zalunce kowa ba, bai kore kowa wurin aiki ba, bai kore ka a gidanka ba, bai kore ka a kasuwanka ba, bai kore ka Inda kake neman abinci ba. Hasali akwai wanda aka karɓa musu gonaki ma ya marsa musu gonakin su. Me kake nema? Ba abin da za mu ce Uba Sani sai Allah ya saka mu alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya.
Jigon jam'iyyar APC kuma kansilan Kerawa, Alhaji Ɗaya Kerawa kenan. Lokacin da yake to a gujera mai ƙara gaya wa duniya cewa idan dai maganar zaɓe ne, to jam'iyyar APC ta riga ta lashe zaɓe. Yana mai cewa a jihar Kaduna gwamna Sanata Malam Uba Sani yana ragargaza ayyukan a zo a gani ko ko ina, al'umma na alasan barka. Kuma jam'iyyun adawa masu riga sun rikirkice saboda rikita-rikitan cikin gidan da suka ci kwikwiye su. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da akan yayin jam'iyyar ADC magoya bayan Alhaji Shu'aibu Idris Mikati na gaya wa duniya cewa sun yi mamakin da ɗan takarar gwamnan a cikin jam'iyyar ADC jihar Kaduna, Alhaji Isa Ashiru Kudan, ya kira. Shugaban ƙungiyar magoya bayan Mikati, wato ƙungiyar Mikati Support Group, Comrade Imrana Mansur, shi ya zaburo yana mai cewa ya yi mamakin wancan taro domin kowa ba Isa Ashiru Kudan ne ɗan takarar gwamnan ADC ba.
A matsayin shi a Right Honorable Isa Ashiru, gogaggen ɗan siyasa wanda ya san siyasa, shi malami ne, in ana kai professor a gidan siyasa ya kai wannan matsayin. So bai kamata yana ɗan jam'iyya ADC halastacce ya fito ya ce wannan hukuncin da appeal committee ta yi ba daidai ba ne, ko ya kira kanshi a matsayin ɗan takara. Saboda tun ranar da National Working Committee suka fitar da kwamitin zaɓe na jihar Kaduna na mutum bakwai, suka kuma fitar da appeal committee wanda duk wanda ya karanta ya fita daga office ɗin National Organizing Secretary Baba Bolaji, kowa ya ga sunayen a electoral committee na jihar Kaduna mutum bakwai, kuma mun ga sunayen appeal committee members da shugabansu da sakatarensu da members ɗinsu, ba a canza su ba. Kwamitin zaɓe ya aikin shi ya submit.
In ka ce ba shi ne ɗan takara ba a wannan jam'iyya ta sani, illa dai yana kiran kanshi ɗan takara. To ya dai aka yi kira sauran 'yan takarar wannan taro kuma suka zo?
Idan mun duba a bayanan shi da kuma bidiyo da muka gani na 'yan takarkarin, babu wani ɗan takara da ya zo taron. So in har babu ɗan takarar da ya halarci taron, ya nuna ba su goyi bayan shi ba. Mu ko bayan da muka ji mun yi nasara, mun bi 'yan takarkari kamar shi Baba Jafar Sani, mun bi shi har gida kuma yi mana murna, kuma ya ce yana tare da mu 100%. Sauran 'yan takarkarin mun tuntuɓe su, wasu sun ba mu dama mu zo mu gansu, wasu kuma ba su ba mu dama ba, amma sun ce suna mana fatan alkhairi. Ai ko a taron da aka yi babu wani ɗaya daga cikin 'yan takarkarin gwamna da ya zo taron, ya nuna kenan ba su suna nan suna biyayya ga jam'iyya da kuma hukuncin da jam'iyya ta yanke.
Amma duk an ga sun aiko wakilansu.
An gani, amma wakilcin ya kamata ai wasu suna a Kaduna amma ba a gasa a wurin ba. So kuma wanda ake cewa ma ya aiko shine Professor Muhammad Sani Bello, shine aka ce ya aiko da wakili. Sauran 'yan takarkarin ina wakilansu? Ba mu ga fuskokinsu ba, kuma ba mu ji wani ya ambaci shi wakilinsu ba ne a taron. So saboda haka kaga ɗaya ba zai rinjaye mutum huɗu ba. A duk lokacin da aka ce kayi nasara a siyasa, dole ka jajirce ka tabbatar ma magoya bayan ka abin nan da suka dage, mun sha ruwa mun sha iska ranar zaɓen nan. So muna so duk wanda aka ce an sha wahala a kan shi ya tabbatar nasarar nan ta zo hannun shi, shi zai sa magoya bayan shi su yadda da shi, ba ma kuɗi ake ba shi ba. Saboda haka tunda muka yi nasara, ya dage ya bi duk hanyoyin da doka ta tanaza na jam'iyya domin ya tabbatar nasarar nan ta zo hannun shi, kuma alhamdulillahi yanzu shine kan gaba, a shine zababben dan takarar gwamna a jam'iyyar ADC a jihar Kaduna.
Amma shi Isa ya bayyana cewa daga cikin waɗanda suka yi takarar nan tare da shi, ya sanar da kowa taron nan Miƙati ne ke da ja, shi yasa bai je ba.
So alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, Miƙati bai da ja, saboda mu har yanzu a cikin 'yan takarkarin nan ba mu ga wanda ya fito ya press ko ya rubuta a social media handle nashi ko ya kira taron 'yan jaridu ko ya faɗa a gidan rediyo ko a talabijin ko ya rubuta wata takarda aka sake ta mai nuna cewa ya janye ya ban ma Isa Ashiru ko yana goyon bayan shi. Mu ko kowa ya gani, duniya ta gani, Malam Jafar Sani ya ce ya amince, ya kuma yi fatan alheri, ya ce kuma Allah sanya albarka da shi za a yi wannan, wanda ko ba komai ko Malam Jafar Sani bai takara ba, jigo ne a jam'iyyar ADC wanda in ya ce nan za a bi, za a bi.
Shugaban ƙungiyar magoya bayan Idris Mikati a matsayin ɗan takarar gwamna jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, Comrade Imrana Mansur kenan. Lokacin da ya leko yana mai gaya wa duniya cewa taron da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC Alhaji Isa Ashiru Kudan ya kira 'ya'yan jam'iyya ya ba su mamaki matuƙa, domin Honorable Shu'aibu Idris Mikati fa shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC a hukumance. Daga dagar dargar dakumar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuwa, jam'iyyar haɗaka ta adawa ta ADC.
Ce ta bayyana tana gaya wa duniya cewa 'yan Najeriya dai sun shiga motar 'yan gangan, kamar motar nan da ake cewa "one chance" a turance. Da cewar sakataren jam'iyyar ADC na tare Najeriya, Rauf Aregbesola, da ke baje bayani a wannan rana, 'yan Najeriya ba sun riga sun gano sun gangara gangarar gangan a gwamnatin Tinubu, saboda da Tinubun ke timurmusa 'yan ƙasa. Yana mai cewa tattalin arziki ya turguɗe, maganar tsaro ta yi tsami, harkar jin daɗi da walwala ta rayuwar al'umma an takure, an tunkuɗe ta gefe guda. Da ya ce jam'iyyar ADC tana kiran 'yan Najeriya su tabbatar da sun yi fito na fitan fiffige wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi 'ya'yan jam'iyyun adawa da ke masokilan tare Najeriya na gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa idan ba zai iya magance matsalar tsaro ba, to ya sauka kawai daga mukamin shugaban ƙasa. Idan ya so ya koma ɗan kallon da za a tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. 'Yan majalisar jam'iyyun adawan suka ce abin da ya fito fili shine dai gwamnatin Tinubu ta gaza, ta gajiya akan maganar matsalar tsaron da yanzu gashi nan manya-manyan hafsoshin tsaron da basu daɗe da ajiye aiki ba su ake hallakawa ba ji ba gani, ba tare da an ɗauki matakin tumurmus masu wannan ba. Da 'yan masokilan tarayyar Najeriya da ke magana ta bakin shugaban sa masokilan tarayyar Najeriya Fred Agbedi suka gaya wa duniya cewa yanzu dai abin da ya bayyana, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sallama akan irin matsalolin tsaron da ake gani a jihohin Plateau, Kwara, Niger, Benue, Sokoto da Zamfara. Yanzu abin ya riga ya fantsama har yankin kudancin Najeriya, ta yadda aka sace ɗalibai a jihar Oyo da 'yan masokilan tarayyar Najeriya jam'iyyar adawar suka ce dole ne dai a gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idan ba zai iya ba, ya koma gefe guda. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ke feke alƙalamin gaya wa duniya cewa ai gaba ɗaya maganar matsalar tsaron ma akwai sakacin 'yan arewacin Najeriya da suka kasa kwamushe ta a tashin farko. Ƙungiyar Afenifere ta ce ya zama wajibi a gaya wa 'yan arewacin Najeriya da shugabanninsu da gwamnatoci cewa sun gaza, sun gajiya tun a tashin farko yadda suke rikon su kai na kashi da maganar murkushe sace mutane da ta'addanci na 'yan ƙungiyar Boko Haram. Yanzu kuma gashi ne yana ta fantsama a ko ina a Najeriya. Da aka ji sakataren yan labarun ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere a tare Najeriya, Kwamar Jare Ajayi, na jakirikirin jawo gwamnatocin arewacin Najeriya, da ya ce kalaman da suka fito daga bakin gwamnan, ya ce mutuwar Janar Rabe Abubakar mutuwa ce daga Allah. Da a cewar Afenifere, idan kana wannan to kana ƙara ƙarfafa 'yan bindiga ne maimakon ka fito da laifin su kawai a durmushe su. Sai dai kuma tun aka ji ƙungiyar tsaffin manyan hafsoshin sojojin tare Najeriya ta kira taro a garin Kaduna na gaya wa duniya cewa bai kamata ma wani ya rinka jawo wani ɓangare yana jifan shi da maganar matsalar tsaron Najeriya ba, domin maganar matsalar tsaro a Najeriya yanzu ta riga ta fantsama, ta hada da kowa. A saboda haka manya-manyan tsaffin jami'an tsaron tare Najeriya da suka ritaya suka tara taron manema labaran da suka ce ya kamata dai a tattari a tari guri guda domin tunkuɗe wannan damuwa, ba wai kawai a koma gefe ana cewa daga ɓangare kaza ne ko kabila ko addini kaza ko yare kaza ba. Brigadier General Ismail Abdullahi mai ritaya shi ya magana da yawun manya-manyan sojojin da suka halarci wannan taro, ciki har da Ambassador A Muhammad Musawa da Air Commodore Yusuf Anas retired da Brigadier General Maharazu Tsiga mai ritaya da Ambassador Ibrahim Usman Gafai mai ritaya da Brigadier General Abdulkadir Abubakar mai ritaya da sauran sojojin da aka ji suna gaya wa duniya cewa lokaci ya yi kawai a yi fito na fitan tabbatar da an murkushe maganar matsalar tsaron baki ɗaya. Sojojin suka ce wannan fa abu ne na taron dangi, kawai al'umma su tare su tabbatar da sun tattauna, kawai su ɗauki wasu daga cikin matasan cikin kowane al'umma a ba su damar dangar dangace al'ummomin don tabbatar da an murkushe maganar matsalar tsaron baki ɗaya. Da cewar Brigadier Janar Abdullahi Mirtaya, wannan shine abin da ya kamata 'yan arewa su gane, ya zama wajibi yanzu kawai a dunkule tare domin tabbatar da an tunkuɗe wannan matsalar a dunkule. Da suka koma ɓangaren gwamnonin arewacin Najeriya guda 19 kuwa, tsaffin manyan sojojin tare Najeriya sun ce dole ne su jawo hankalin gwamnonin arewacin Najeriya guda 19 cewa su dunkule guri guda su fita da wani tsari na tsarkake tsananin tsamun tsaro ta hanyar taimakawa al'umma domin kawo ƙarshen sace mutane da kuma maganar ta'addancin da ake arewacin baki ɗaya. A gefe guda kuma, Brigadier Janar Maharazu Tsiga mai ritayan da ya taɓa shugabancin hukumar kula da masu yiwa ƙasa hidima wato NYSC a Nigeria ne ya bayyana a wurin wannan taro na manyan tsaffin hafsoshin soji, yana ƙarin haske ga manema labarin a wannan rana ta Alhamis, da ya ce ya zama wajibi a gaya wa duniya cewa taron dangin dakushe kaifin wannan matsala ta tsaro fa za a yi, ba maganar komawa gefe guda a kalli wani ɓangare ba. Da Tsiga ya ce tsige wannan matsala gaba ɗaya ba za ta yiwu a ce an koma an bar jami'an Gwamnati ko sojoji su kaɗai ba, saboda shi ganau ne a matsayin wanda aka taɓa kamawa. Da Tsigan ya ce, na ga abin da na gani, domin na ga yadda waɗannan 'yan bindiga ke tattauna a kai da ake zuwa musu da makamai, da kuma yadda wasu waɗanda ke ɗaukan ɗawainiya da nauyin su don samu kuɗi ke ta kai koman da a cewar Maharazu Tsiga, idan ma an ce an tattauna da 'yan bindiga don su daina hare-hare, to manyan masu goya musu baya a birane da cikin jami'an gwamnatin da ke jan manya-manyan kuɗaɗe ba za su taɓa bari wannan abu ya zo ƙarshe ba. Saboda haka fito na fito ya kamata a yi, jami'an tsaro su fito, al'umma su fito, a yi taron dangin tabbatar da an turmushe wannan matsala baki ɗaya. Ta sai dai da yake dama mu mun daɗe muna taron dangin damƙo wasu da kuka aiko, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa 'yan siyasar mu na Najeriya kullum gudun talauci ke sa suke ƙara handamar kuɗaɗen 'yan Najeriya. Saƙo daga Malam Janaidu Kunkumi. Saƙo mana gaba ko ya ce, Salaman ce ka ce, wai siyasar Najeriya gado ce da zaka ji uba ya hau ya sauka kuma yana ƙoƙarin ɗora ɗansa. To su sauran jama'a da talakawa fa babu ranar da za su mulki ƙasar kenan. Saƙon Abdul unguwar Ƙarfe Zaria City. Saƙon mana gaba ko ya ce, Salaman ce ka ce, daga Aina'u Jafaru Wanzan ya ce har yanzu dai speaker mu ba mu aikace aikacen ka ba, sai dai mu ji a rediyo. Mai wannan sako ko cewa ya salaman ce ka ce, dan Allah ku faɗa talakawan Najeriya su adana ƙuri'a su da kyau, zaɓe na nan tafe, kada kuma idanunsu ya rufe su zaɓi ruɓaɓɓu waɗanda ba za su yi musu komai ba. Sako daga Rabi mai albasa gangara. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai ko ya ce, mu dai duk wanda aka zaɓa ko a wace jam'iyya yake muna masa fatan alkhairi, fatan mu dai Allah ya ba mu shugabanni na gari a ƙaramar hukumar su ba. Sakon mana gaba kuwa cewa yi salaman ce ka ce, a faɗa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wai ya san halin da 'yan Najeriya ke ciki na rashin tsaro kuwa? Mikael dan madamin Dindibusko ya ce, ai lokaci yayi 'yan siyasa an fara baza koma ta neman ƙuri'u, sai kuma an ci a neme ku a rasa, ba aikin hanya, babu tabbatar da tsaro. Allah dai ya ba mu shugabanni na gari. Sabitin gwan malamai Dutsen Abba ko ya ce, yankin Dutsen Abba dai har yanzu bai ci gaba ba, ina shugabannin namu suke ne, ko mu ba ma yin zaɓe ne? To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su ci gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki ba ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis na ma saura kwanaki 346 ne ga dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su gwasa da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju gwasa da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ƙali ƙali a zirwa da bolan dina baya na RPC ya yi wasa balabanti wa jam'iyyoyi yanzu mai tumban hauro na Mallam Bukar a dasa da jam'iyyoyin akwatu. Cashi kai ba jam'iyyoyi ba ne mai tumban hauro da 'yan takuremar a dasa sun yi dashe a gargari. A zirwa ya sha ara aran bai takurema da wata jam'iyyoyi mai kwamri so shi kai yayi zaɓa lila a zambeti ba wani jalla kujalluwa. Ana hota ba hota miya tsiya tsiyan da munkarin tsiyan haurubiya sai gwamre margwami azurwa da kewa yan tsiya tsiyan sun yi ware ware ba haɗauka. Harobiyawa a yi tankala hanka ga kamfar tsare maraya kayan haurobiyawa ga kamfar damari mazaka kurka'u wa jam'iyyoyi da kuke muradanya. Azurwaje ya ce hau, azurwaje ya ce ha, azurwaje ya ce hwai da bari mai yara ganya ga mai shige gyaran ja'iya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.